Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin ɗaukar ƙarin 'yan sanda 90,000. Diflomasiyya tsakanin Jamhuriyar Nijar da Benin na fuskantar barazana tun bayan yunƙurin juyin mulki da bai samu nasara ba. Tawagar Majalisar Dokokin Amurka ƙarƙashin Riley Moore ta ƙaddamar da bincike a Najeriya kan zargin kisan Kiristoci. Kamfanin Dangote ya sake rage farashin fetur daga 828 zuwa 699 a kowane lita. Kotun Ƙoli ta soke afuwar da Shugaba Tinubu ya yi wa Maryam Sanda. Ana barazanar zuwa kotu kan batun kafa Hisba mai zaman kanta a Kano. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Tawagar Majalisar Dokokin Amurka ƙarƙashin Riley Moore ta kammala bincike a Najeriya kan zargin kisan Kiristoci, musamman ma a Benin, kuma za ta gabatar wa Shugaba Donald Trump da cikakken rahoto kafin ƙarshen Disamban nan. Tawagar ta gana da 'yan gudun hijira, shugabannin Kiristoci, sarakunan gargajiya da manyan jami'an gwamnati, inda Moore ya ce sun ji labarai masu tayar da hankali game da hare-haren da ake zargin Fulani da masu tsatstsauran ra'ayin addini ne suka yi. Sai dai jaridar Daily Trust ta ambato yadda gwamnatin Najeriya ta ce rikicin ba na addini ba ne, batu ne da ya fi karkata ga sauyin yanayi da ƙabila. Kamfanin Dangote ya sake rage farashin man fetur daga 828 zuwa 699 a kowane lita. An samu ragin da ya kai 129. Wani jami'in kamfanin ya tabbatarwa saukar farashin, wanda shi ne karo na 20 da kamfanin ke sake daidaita farashin fetur a bana. Sabon zargin na zuwa ne kwanaki 5 bayan Aliko Dangote ya ce kamfanin zai ci gaba da sauke farashin domin zama abokin gogayya da kayayyakin da ake shigo da su daga waje. Dangote ya ce farashin zai ci gaba da raguwa yayin da masana'antar ke ƙara samarwa da kuma inganta gasa daga man da ake shigo da shi daga waje. Kotun Ƙoli ta soke afuwar da Shugaba Tinubu ya yi wa Maryam Sanda. A cewar wani rahoto da jaridar The Nation ta fitar, Kotun Ƙoli ta soke afuwar da Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi ma Maryam Sanda da aka yanke wa hukunci a shekarar 2020 bisa samunta da laifin ajalin mijinta Bilyaminu. Ana barazanar zuwa kotu kan batun kafa Hisba mai zaman kanta a Kano. Yunƙurin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na kafa wata ƙungiyar Hisba mai zaman kanta na ci gaba da haifar da cece-kuce a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan siyasa da al'umma ke barazanar kai maganar gaban kotu. Masu sukar tsarin na ganin cewa yunƙurin na iya janyo tashin hankali, duba da yadda ake fassara ikon rundunar Hisba a Kano a matsayin wadda doka ta tanada. Tsohon ɗan takarar gwamna Ibrahim Al-Amin ya kasance cikin masu adawa da shirin, inda ya gargaɗi Ganduje da ya janye wannan batu na kafa Hisba mai zaman kanta. Ya ce kafa irin wannan ƙungiya zai buɗe ƙofa ga wasu su fara ƙirƙiro nasu, lamarin da zai iya rikita harkokin tsaro. A matsayina na ƙaninsa, nake ankarar da shi da ba shi shawara ya janye maganar kafa Hisba mai zaman kanta, idan kuma ba haka ba muna da niyyar zuwa kotu domin tantance ko yana da hurumin yin hakan, in ji shi. Ya ƙara da cewa doka ce ta kafa Hisba ta yanzu kuma tana da ikon kamawa da miƙa masu laifi ga hukuma. Sai dai ɓangaren Ganduje ya musanta zargin cewa tsarin zai iya haifar da fitina, kamar yadda tsohon kwamishinan yaɗa labarai a Kano Muhammad Garba ya bayyana, yana cewa jama'a ne ba su fahimci abin da ake ƙoƙarin yi ba. 'Yan Hisba da suka yi aiki a lokacin tsohon gwamnan Ganduje ne, wanda gwamnati yanzu ta rusa. Waɗannan mutane ne suka zo suka nemi taimakon tsohon gwamna domin su ci gaba da ayyukan agaji da na addini da suka saba, in ji shi. Rahotanni sun nuna cewa an riga an fara cika fom na shiga ƙungiyar tare da taron ƙaddamarwa da ya ja ɗimbin mutane daga ƙananan hukumomi 44 na jihar, inda wasu suka nuna goyon bayansu ga sabon tsarin da ɓangaren Ganduje ya fito da shi.
Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Farko kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin ɗaukar 'yan sanda 90,000. Haka zalika kun ji cewa diflomasiyya tsakanin Jamhuriyar Nijar da Benin na fuskantar barazana tun bayan yunƙurin juyin mulki. Kun ji cewa tawagar Majalisar Dokokin Amurka ƙarƙashin Lemo ta ƙaddamar da bincike a Najeriya kan zargin kisan Kiristoci. Haka zalika kun ji cewa kamfanin Dangote ya sake rage farashin man fetur daga 828 zuwa 699 a kowane lita. Haka zalika kotun ƙoli ta soke afuwar da shugaba Tinubu ya yi wa Maryam Sanda. A ƙarshe kun ji cewa ana barazanar zuwa kotu kan batun kafa Hisba mai zaman kanta a Kano. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka.